Mutum ɗaya ya hallaka sannan wasu da dama sun jikkata a Jamus bayan da mota ta kutsa cikin taron bikin masu neman jinsi a birnin Berlin. Ana fargabar Amurka na fama da ƙarancin makamai bayan shiga dare na biyu ba tare da ta kai wa Iran hari ba. Iran ta zargi Ukraine da kai hari kan jirgin ruwanta a tekun Caspian. 'Yan sanda a Jamus sun ba da rahoton mutuwar mutum guda yayin da wasu mutanen 16 suka jikkata bayan da wata mota ta kutsa cikin taron jama'a a wurin bikin alfahari na masu neman jinsi wanda ake wa laƙabi da Christopher Street Day ko kuma CSD da aka gudanar a birnin Berlin a daren Asabar. A cewar hukumomin tsaro na Jamus, mutanen uku da suka jikkata na cikin wato mawuyacin hali. Sannan kuma kakakin 'yan sandan Berlin Florian Nath ya ce tuni 'yan sanda suka bazama domin kamo wani matashi mai shekaru 21 da haihuwa wanda ake zargi da wannan aika-aika, wanda kuma ya ce yana da alaƙa da masu tsatsauran ra'ayin addinin Musulunci. Magajin garin Berlin Kai Wagner, wanda ya kai ziyara wurin da lamarin ya faru a yankin Tiergarten, ya bayyana lamarin a matsayin hari kan mutane masu 'yanci da buɗaɗɗen ra'ayi, yayin da shugaban gwamnatin Jamus Friedrich Merz ya yi Allah wadde da harin da ya kira da mummunan aikin ta'addanci. Bikin Christopher Street Day na Berlin Day na daga cikin bukukuwan alfahari na masu neman jinsi mafi girma a Turai, wanda dubban baƙi daga sassa daban-daban na duniya ke halarta a kowace shekara. Rahotanni daga Iran na cewa an shafe dare na biyu a jere ba tare da Amurka ta kai wa ƙasar hari ba, a daidai lokacin da wasu kafafen yada labarai na Amurka ke cewa akwai yiwuwar rundunar wato sojin Amurka na fuskantar ƙarancin wasu muhimman makamai bayan kusan watanni 5 ana gwabza yaƙi. Duk da cewa a ranar Juma'a shugaban Amurka Donald Trump ya yi barazanar ƙaddamar da hare-hare mafi muni kan Iran, amma an wayi garin Asabar da Lahadi ba tare da jin karan fashewar bama-bamai ba, yayin da ita ma Tehran ta dakatar da kai wa ƙasashen yankin Gulf hare-hare. A daidai wannan lokaci jaridar New York Times ta ambato wasu majiyoyi biyu masu masaniya kan lamarin da suka ce gwamnatin Amurka na nuna damuwa kan raguwar adadin makaman kariya da sauran kayan kare kai da ake amfani da su wajen ba da kariya ga ƙasashen yankin Gulf daga makamai masu linzami da Iran ke harbawa a matsayin martani ga hare-haren Amurka. Jaridar ta kuma ƙara da cewa ana fargabar rikicin zai iya ƙara tsananta nan gaba. Ita ma tashar CNN ta ambato wata majiya daga ma'aikatar tsaron Amurka da ta shaidar da cewa a halin yanzu an dakatar da ayyukan soji kan Iran ne saboda irin waɗannan dalilai da New York Times ta ruwaito. Iran ta zargi Ukraine da kai hari kan wani jirgin ruwanta na kasuwanci a tekun Caspian a ranar Asabar, lamarin da ya sanadin mutuwar wani ma'aikacin jirgin tare kuma da jikkata wani ma'aikacin guda. Kamfanin dillancin labarai na Irna da ya ruwaito labarin ya ambato ma'aikatar harkokin wajen Iran na cewa harin da aka kai a safiyar jiya Asabar ya haddasa fashewa a cikin jirgin. Sannan kuma ta ce shugaban ƙasar Ukraine Volodymyr Zelensky da kansa ya fito fili ya ɗauki alhakin harin. Sai dai shugaban na Ukraine ya wallafa cewa a shafin Telegram an kai hare-haren ne kan wasu jiragen ruwa da ake amfani da su wajen jigilar kayan aikin soja da suka shafi Iran tare da wani jirgin ruwan yaƙi. Tuni ma dai Iran ta gayyaci babban jami'in diflomasiyan Ukraine da ke Tehran domin yin tir da wannan lamari tare da sake jaddada cewa ba ta da hannu a rikicin Rasha da Ukraine. Bugu da ƙari, a wata hira da ya da babbar jami'ar diflomasiyar Turai Kaja Kallas, ministan harkokin wajen Iran Abbas Araghchi ya yi kira ga EU da kuma Majalisar Ɗinkin Duniya da su ɗauki tsauraran matakai dangane da wannan lamari. Ana shan labaran ne daga nan sashen Hausa na DW. 'Yan tawayen Hutu na Yemen masu alaƙa da Iran sun ce sun harba wa Saudiya makamai masu linzami a ranar Asabar, a daidai lokacin da rikici ke ƙara tsananta tsakanin ɓangarorin biyu bayan da yarjejeniyar tsagaita wuta da suka kulla a Afrilun 2022 ta rushe a ranar 13 ga watan Yuli. A wannan mako 'yan Huti sun ayyana ƙaƙaba takunkumin zirga-zirgar jiragen ruwa ga Saudiya tare da barazanar hana jiragen kasuwanci shiga tekun Bahar Maliya. Masana na ganin wannan barazana na tunatar da mahimmancin mashigin Hormuz, wanda ke da matuƙar tasiri ga zirga-zirgar man fetur da kuma hanyoyin ruwa zuwa gabar gabashin Saudiya.
Waɗannan hare-hare na faruwa ne duk da wasu alamu da ke nuna cewa rikici tsakanin Amurka da Iran na iya fara lafawa bayan shafe kwanaki 2 ba tare da sun kai wa juna hare-hare ba. Jam'iyyar Liberal, wato Liberal Party, ta naɗa Flavio Bolsonaro a matsayin ɗan takararta na shugaban ƙasar Brazil a zaɓen watan Oktoba, inda zai fafata da shugaban ƙasar mai ci Lula wato da Silva. Flavio mai shekaru 45 shine babban ɗan tsohon shugaban ƙasar ta Brazil Jair Bolsonaro, wanda aka yanke wa hukuncin ɗaurin sama da shekaru 27 kan yunkurin juyin mulki. A wajen taron jam'iyyar da aka gudanar a birnin Sao Paulo, shugaban ƙasar Argentina ya kasance a wurin domin nuna goyon baya ga Bolsonaro. A ɓangaren shugaban ƙasar mai ci Lula da Silva mai shekaru 80 a duniya, ƙuri'un jin ra'ayin jama'a sun nuna cewa har yanzu shine ke kan gaba wajen samun goyon bayan masu kaɗa ƙuri'a a zaɓen da za a gudanar a ranar 4 ga watan Oktoba mai zuwa. To ƙarshen labaran kenan a halin yanzu, sai a gyara zama domin sauraron sharhunan bayan labarai.
DW sharhunan bayan labarai.
Masu mu barkamu da haka da kuma kasancewa da ku a cikin shirin sharhunan bayan labarai wanda ni Khadija Ahmad Rufa'i zan gabatar muku. A jerin rahotannin da muka yi muku tanadi, za ku ji yadda halin da ake ciki a birnin Al Ubaid na Sudan da yaƙi ya ɗaiɗaita ke ci gaba da zama cikin tashin hankali. A Najeriya kuwa, hukumomi a jihar Zamfara ne ke ci gaba da ƙoƙarin kuɓutar da shugaban ƙaramar hukumar Bungudu da wasu mutane biyu da 'yan bindiga suka yi garkuwa da su. Muna ma tafe da wasu rahotannin bayan waɗannan har ma da sharhunan jaridun Jamus. Amma yanzu bari mu fara da batun mulki a jamhuriyar Nijar. Inda an cika shekaru 3 kenan da sojoji suka ƙwace madafun iko a ƙasar ta jamhuriyar Nijar da ke yankin Afirka ta Yamma. Inda lokacin suka yi alƙawarin samar da sauye-sauyen zamantakewa da inganta tattalin arziki gami da samar da tsaro a ƙasar. Bayan shekaru 3 da juyin mulkin, kalilan na alkawarin aka gani a zahiri, kamar yadda za a ji cikin rahoton Suleiman Babayo.
A jamhuriyar Nijar, gwamnatin mulkin soja ta Janar Abdulrahman Tchiani ta cika shekaru 3 kenan, amma alkawuran siyasa da ta ɗauka a farkon mulkin ta gaza cikawa. Haka batun samar da tsaro a ƙasar da ke yankin yammacin Afirka, yayin da ƙungiyoyi masu iƙirarin jihadi ke ƙara ƙaimin kai hare-hare a yankin Tilaberi, lamarin da ya taɓarɓara harkokin jin ƙai cikin ƙauyukan yankin. Mazauna yankin sun tabbatar da cewa hare-haren sun haura waɗanda ake kaiwa fiye da shekaru 3 da suka gabata nesa ba kusa ba. Wata ƙungiya mai zaman kanta da ake kira ACLED ta soki gwamnatin mulkin sojan ta jamhuriyar Nijar game da taɓarɓarewar tsaron tun bayan juyin mulkin na ranar 26 ga watan Yulin shekara ta 2023. Ƙungiyoyin JNIM da masu neman kafa daular Islama a yankin Sahel suka yi fice wajen kai hare-haren. A shekara ta 2025, kusan mutane 1,200 aka tabbatar sun hallaka. Binciken ƙungiyar ACLED ya nuna yadda matsalolin tsaro suka taɓarɓare a yankin yammacin ƙasar. Hari mafi muni na baya-bayan nan ya faru ranar 17 ga watan Yuli na wannan shekara, inda sojoji 16 suka rasa rayukansu. Fararen hula sun fita gayyara sakamakon hare-haren, inda mutane ba su da wata dama illa guduwa daga yankunan karkara domin zama 'yan gudun hijira a wuraren da ake gani suna da yanayin tsaro mai dama-dama. Tuni mutane suka gaji da yawan hare-haren da ake fuskanta. Kwanaki 2 bayan Janar Abdurrahman Tchiani ya jagoranci kifar da gwamnatin Mohamed Bazoum a shekara ta 2023, sabuwar gwamnatin ta bayyana shirin yaƙi da cin hanci da kuma inganta tattalin arziki. Shekaru 3 bayan juyin mulkin, 'yan Nijar ba su samu wata kyakkyawar rayuwa ba, yayin da wasu ke gwagwarmayar neman ganin an mayar da ƙasar bisa tafarkin demokuraɗiyya. Ita dai jamhuriyar Nijar tare da ƙasashen Mali da Burkina Faso, inda duk sojoji ke mulki, sun kafa ƙungiyar ƙasashen yankin Sahel domin ƙara kusantar juna sakamakon barazanar da ƙungiyar bunƙasa tattalin arzikin ƙasashen Afirka ta Yamma, ECOWAS ko yawo, ta yi wa sojojin jamhuriyar Nijar bayan juyin mulkin domin mayar da ƙasar tafarkin demokuraɗiyya. Ƙasashen uku sun ƙara haɗaka kan fannonin siyasa da tsaro.
Kuma ƙasashen na Jamhuriyar Nijar da Mali gami da Burkina Faso sun fice daga cikin ƙungiyar ta ECOWAS tare da kafa AES, inda daga bisani ƙungiyar ECOWAS ta saka mai shiga tsakani Lansana Kouyaté, tsohon firaministan Gini, domin tattaunawa da su.
Rahoton Suleiman Babayo kenan. To har yanzu da ya muna Jamhuriyar Nijar, inda hukumar gwamnati da ke alhakin ƙididdigar jama'a da gidaje ta ƙasa wato INS ta shirya gudanar da ƙididdigar jama'ar da gidajen gaba ɗaya na ƙasa karo na biyar a shekara ta 2026, inda kafin soma wannan aiki suka ba da horon wayar da kai ga sarakan gargajiya da suka kasance makusantan al'umma domin cika burin wannan aiki. Daga Agadez, wakiliyar Mutula Amadu na ɗauke da cikakken rahoto.
A shekarar gata 2026, cibiyar ƙididdiga ta ƙasa ENS za ta gudanar da ƙididdigar jama'a da gidaje na ƙasa baki ɗaya. Sai dai kafin soma wannan aiki, hukumar ta ƙasa ta ba da foro ga sarakan gargajiya. Aisha Amadu Usman, mai kula da sashen faɗakarwa a hukumar ƙididdiga ta ƙasa ENS, wadda kuma ta ba da foro, ta yi ƙarin haske.
Horon da muka zo mu yi ma sarakunan jihar Agadas tana da mahimmanci domin kowa ya san Niger, sarakuna su ne manyanmu. Sarki in ya tai wurin talakawa, mun ka shiga bayan sarki ya buɗe muna hanya, sai mu samu aikin namu ya je daidai.
Idan dai ba a manta ba, a duk shekara 10 ya kamata a yi wannan aiki na ƙididdigar jama'a da gidaje a ƙasar Nijar, wanda na ƙarshe an yi shi ne a shekarar 2012 da ake shirin yin sa kuma a shekarar gata 2026. Honorable Umama Abu Hamid da wakilin ƙungiyar sarkan gargajiya a jihar Agadez ACN ya faɗi irin aikin da ya rataya a gare su.
Gaskiya wannan kidanya, sarakunan gargajiya suna da babban role cikin shi. Na farin dai a yi sensibilisation, a wayewa mutane kai, saboda mutane ba su san menene recensement ba. Wasu sai su yi tamaha wani abu ne ko wani mishkila ne za a kawo musu. Domin koma za mu shiga wannan aikin na wayewa kai.
To kowane muhimmanci ne ga ƙidaya jama'a? Hukumar ta ENS, a ta bakin Isufu Tingidi, daraktan cibiyar ENS ta Agadez, ya yi ƙarin haske, musamman ma jihar Agadez da ta kasance magama ta shige da ficen baƙi kala-kala.
Da kididdigan nan ne gobe in za a gina wani likita, za a wani rijiya, za a ta hayya, za a wani aiki amfanin mutane, dole sai an san takaici su nawa ne wurin, sannan ake iya musu wani abu. Wannan gida gaba ɗaya ne za a yi ta kasa ga lokaci guda, kenan ba a barin kowa.
A ƙarshe dai hukumomi sun yi kira ga sarakan gargajiya na su ba da kai da fata don ganin an cimma gurin da aka saka a gaba. Magatakardan gwamnan jihar Agadez Saidu Bulhassan da ya jagoranci buɗa foron ya yi kira ga sarakan gargajiya kamar haka.
Honorable chef traditionnel, je voudrais insister sur ce dernier point, car
Ya ce, masu girma sarakan gargajiya, zai ƙara tunatarwa kan magana ta ƙarshe domin tana da muhimmanci. Kusan cewa ƙididdigar jama'a na da muhimmanci kuma aiki ne da bai shafi ayyukan da suke yi ba, walau na bariki ko na gargajiya da suke a yankunan nasu. Za a yi lissafin a inda kowa yake saboda muhimmancin aikin. Sannan kuma yana ƙara kira ga sarakan gargajiya cewa hakkin da ya rataya a kawunansu shine na faɗakar da jama'a muhimmancin abun, wanda yin shi shine zai fidda shakku ga zukatan jama'a.
Cela afin de lever toute appréhension.
A ƙarshen foron, sarkan gargajiya sun samu ƙarin haske kan abubuwan da suke shige musu duhu game da ƙidayar, waɗanda kuma za su taimaka musu da zarar kowa ya koma yankin shi. Tila Amadu, DW Hausa, daga birnin Agadez a Jamhuriyar Nijar.
Idan muka bar Jamhuriyar Nijar kuwa, hukumomi ne a jihar Zamfaran Najeriya suka ce suna ci gaba da ƙoƙarin kuɓutar da shugaban ƙaramar hukumar Bungudu, Honorable Nura Umar, da wasu mutane biyu wanda 'yan bindiga suka yi garkuwa da su a ƙarshen makon nan. Wakilinmu Yusuf Ibrahim Jargaba ya haɗa mana rahoto a kai.
'Yan bindigar sun mamaye gidan shugaban karamar hukumar ta Bungudu ne cikin dare, kuma suka yi nasarar tasa ƙiyarsa zuwa wani wuri na daban da har kawo yanzu ba a sani ba, bayan sun halaka jami'an tsaron da ke kula da gidansa, kamar yadda wani makusancinsa ya yi ƙarin bayani.
'Yan bindiga ne suka afko a gidan shi shugaban karamar hukumar Rikin Bungudu. A cikin gida ne suka ta harbe-harbe da kai da suka hito da iyali gabaki ɗaya. An harbe 'yan sanda kwara biyu, su sun kashe su ga gadin ƙofar gida ne ba, sai kuma wani dan bijilanci guda, shi kuma ya hito ne zai zo, shi ma suka harbe shi. Sai kuma wani tsoho sama hanya suka gama da wani tsoho yana kwana bakin ƙofar gida ne, suka harbe shi ba.
Kamar shi kaɗai ne suka tafi da shi koko da wasu mutane?
Akwai wasu kusan mutum biyu game da shi, uku makwabta ne.
Hukumomi a jihar ta Zamfara sun ce sun himmatu kayan da na'in dan ganin an ceto shugaban karamar hukumar Duk da suna ta'allaka sace shi da haɗin kan mutanen gari masu ba 'yan bindiga bayanai. A cewar Honorable Abdulmalik Zubairu, ɗan majalisar tarayya mai wakiltar ƙananan hukumomin Bungudu da Maru.
Ya aka suka san gidan ciyaman? Ai da mutanenmu ne, ai mutanenmu su ne ma musiba ga wannan hulɗa, ba ma wa'ancan banditin ba. Ai da suka zo 'yan kaddiba gidan suka tunkara gaba ɗaya, kuma gidan suka je suka wadabi. Suna ka mutanenmu ne da su ake amfani saboda ɗan abin da ake basu wanda bai ta karya karya ba, suna cin mutuncin zamantakewa, suna cin mutuncin amana, suna cin mutuncin al'umma. Wayannan informant ɗin, billahi lazin wani sulu ina ga maka jaggaba, su ne musibar mu. Amma da a ce kanmu mai uwa da wabi aka yi kaddara ta sa ko hanya an ka tare an ka ɗauke shi, ko atawa an ka kwasa da shi, wannan ba shi aka yi ba. Wannan gida ne aka tunkara, aka ji aka same shi har gida da jami'an tsaron da ke gidan da wasu bayan Allah da kaddara su kwanan suka kare, aka kashe su, aka ɗauki wannan bawan Allah. Saboda haka in ka diba namu ne ka bada mu.
Kawo yanzu kun tuntuɓa an yi magana da shi don jin halin da yake ciki?
Kaga abin bai daɗe da faruwa ba, kuma yanzu ba a kai gaɓar da za a fara magana da waɗannan mutane ba. Amma da in Allah ya so da na san addu'o'in da za a ci gaba da hanyoyin da za a bi, Allah ya so da waɗannan bayan Allah za a bi don hanyar da ya kamata a bi, za su dawo cikin iyalansu in Allah ya so yadda.
Tsakanin Bungudu da Gusau, babban birnin jihar Zamfara, bai wuce nisan kilomita 16 ba, abinda masanin tsaro Dr. Yahuza Ahmad Getso ke cewa abin takaici ne yadda 'yan bindigar suka yi nasara ba tare da an taka musu birki ba.
Kalli nisan da yake tsakanin Gusau zuwa Bungudu. Wannan shi ma yana nuna ƙara sakaci da kuma lalacewar wato aiki na jami'an tsaro. Duba da cewar bai kamata a ce an ɗauki tsawon wannan lokaci tun da kusan 12:18 da aka fara wannan harbe-harbe, wanda ya kai har kusan ƙarfe 3 saura ana yi, kuma waɗannan mahara har suka yi nasara suka samu abin da suke so kuma suka ɗauke wannan shugaban ƙaramar hukuma suka tafi.
Al'ummar wannan ƙaramar hukuma ta Bungudu na cikin zulumi ganin an ɗauki lamba ɗaya a ƙaramar hukumar, inda suke ganin talakawa ina za su sa kansu waɗanda ba su da mai tsaron lafiyarsu sai Allah. Yusuf Ibrahim Jargaba, DW Hausa, daga Zamfara a Najeriya.
To idan muka bar tarayyar Najeriya kuma, halin da ake ciki a birnin Al Ubaid na Sudan da yaƙi ya ɗaiɗaita na zama cikin tashin hankali. A kowace rana al'amura na ƙara taɓarɓarewa, abin da ke shafar rayuwar yara ta yau da kullum. Wani faifan bidiyo daga Al Ubaid da tawagar 'yan jarida masu binciken ƙwaƙwaf a Sudan ɗin ya fitar ya nuna yadda gidaje da makarantu suka zama kango bayan lalata su da aka yi sakamakon yaƙi. Latifa Mustapha Jafar ta haɗa mana rahoto kan wannan batu.
Birnin na Al-Ubaid na ɗauke da kimanin mutane rabin miliyan baya ga dubban 'yan gudun hijira na cikin gida da suka tserewa yaƙi a yankunan su. Sai dai shi ma birnin bai tsira daga hare-haren mayaƙan RSF ba. Wani sabon harin jirage marasa matuƙa da mayaƙan na RSF suka kai a gundumar arewacin Kordofan yayi mummunar barna. Wannan harin ya sake jefa rayuwar al'umma cikin halin tasku, kamar yadda shugaban wani shiri da ke kare haƙƙin ƙananan yara na Plan International reshen Al-Ubaid da kuma ya kwashe sama da shekaru 30 a birnin, Ahmed Awad, ya nunar. A cewarsa an samu katsewar hasken wutar lantarki da magunguna da abinci da tsabtataccen ruwan sha, inda ake samun dogayen layukan ɗiban ruwa a sansanonin 'yan gudun hijira. Ya ƙara da cewa a wasu lokutan zaka iya kwashe tsawon yini guda saboda ka samu ruwa lita guda da zaka cancana shi zuwa kwanaki 2 ko 3. Ya kuma shaida tashar DW ɗaya daga cikin jirage marasa matuƙa ya faɗa kan wata makaranta tare da halaka yara ƙanana, yana mai cewa
One of the mothers said
wata uwa ta shaida min yaranta uku ba sa iya bacci saboda tsoron abin da ka iya sake faruwa. A dangane da haka, a Plan International muna ƙoƙarin bayar da taimako ga waɗannan yara wajen cire musu tsoro daga kwakwalansu. A yanzu yaran ba ma sa sha'awar zuwa makaranta, abin da ya taba musu ƙwaƙwalwa sosai, saboda a yanzu idan kana zauna a aji kana iya ganin jirage marasa matuƙa na sauka a ajin naku.
See drones in your class.
Birnin Al-Ubaid na da matuƙar muhimmanci, cibiyar kasuwanci a tsakiyar Sahara, kana hanya ɗaya tilo da ke haɗa Khartoum, babban birnin ƙasar Sudan da sojojin gwamnati ke riƙe da ikonsa, da kuma yammacin yankin Darfur da mafi yawansa ke ƙarƙashin ikon mayaƙan RSF. Bayan da yaƙin ya tashi daga Darfur zuwa yankin Kordofan da ke maƙwabtaka a farkon shekara ta 2026, Al-Ubaid ya zama fagen daga. Birnin da a yanzu ke ƙarƙashin ikon dakarun gwamnati an jibge sojoji kimanin 13,000 a cikinsa. Sai dai mayaƙan RSF sun haɗa kan masu ɗauke da makamai da dama a wani yanki da ke da nisan kilomita 30 da wajen birnin, inda yanzu suke kai farmaki akan kayayyakin More rayuwa na fararen hula. Adam Musa Ishaq shine daraktan wata ƙungiya da ke tallafawa waɗanda rikicin yaƙin Darfur ya ritsa da su, wato Darfur Victims Support Organization, da ke da shalkwata a Kampala, babban birnin ƙasar Uganda. Ghana a yanzu yana bincike kan halin da ake ciki a birnin na Al Ubaid. Ya nunar da cewa yanayin da ake ciki na kamanceceniya da na El Fasher da sojojin gwamnati da ƙungiyoyin masu riƙe da makamai da ke mara musu baya ke amfani da makarantu.